Majazubai ne a nan nuna maita daidai ne da buɗa da tafi duk ɗaya ne. Masoyan masoyin sun gane kiran ambato. Yan ambato ke kiran bayin Allah. Kiran ambato. Yan ambato mu fa sai manzon Allah. Kiran ambato. Yan ambato ambato kayan Allah. Kiran ambato. Ga ambato ambatan manzon Allah. Bikin haihuwa. Ya za ku yi bikin haihuwar manzon Allah. Bikin haihuwa. Ya za ki bikin haihuwar manzon Allah. Bikin haihuwar manzon Allah. Da farko na ce bismillahi, lumana da haske lillahi, na neme su min indillahi, minallahi kana ilallahi, a saumin rabo. Allah wadan arzikin manzon Allah. Salati irin na iyawar ka kaiwa cikakken hasken ka da kaiwa mukamin laulaka. Na farkon tsiro mai albarka dalilin cika mai sai ta ruhin cikin bayin Allah. Mabudan karamci zarjudi karimun sajaya mashahudi silar arziki marashin kaidi masoya ku zo za mu idi bikin haihuwa. Ku fito bikin bayyanar manzon Allah. Bikin haihuwar manzon Allah. Idan zuciya ta daidaita masoya a kai ta mazauninta mu tsatsefa komai a cikinta. Ma'aiki ya tabbata haskenta hakan za mu yi. Idan Allah mu gane hakan bayin Allah.
Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa ana mu'tadin, ana ajizun, ana jahilun, sai kuma yace ana ashiqun li Muhammad. So to kaga Shehu ya gama kaskantar da kansa a baya ga baki ɗaya, ya nuna abin da yake nunawa duk mai ma zunubi to ya kama ambatan Annabi, ya dan faru da ambatan Annabi Muhammad. In an duba za a ga wannan a cikin wata kasidarsa da ya yi: in ƙila li man za shi uka filwara fa qulu inni ashiqun li Muhammad. Shi kuma mai girma Maulana Shehu Ibrahim Inyass da ya shuhura ya tumbatsa me ya ce? Sai ce walakin ni jallaitu qabla sibaqihim. Ko ba ka yi faɗa bane? Eh, duk abin da za ka kai, Shehu ya sha gabanka, ba da kuma komai ba, da ambatan Annabi Muhammadu. Saboda haka wannan tafiya ta ku tafiya ce wacce take mai girma. Ba kowa ne ya isa ya yi wannan tafiyar ba wallahi, sai mai rabo, sai ke ɓantattu zaɓaɓɓu. In ba a yadda ba, ba za ka yi ba. Saboda haka kurun Muhammadu komai. Ai akwai wata kalma da aka faɗa, kai ko mala'iku ne a kabari suka tambaye ka me za ka ce musu Muhammadu, billahi azimu ka tsira ka tafi. Allah ya ba mu faɗar Muhammadu a koyaushe. Wannan tafiya tamu Allah ya ɗorar da ita, Allah ya sa 'ya'yanmu da jikokinmu su gaje mu. Ina yi muku fatan alkhairi a madadin Sidi Fari da 'yan majalisar baki ɗaya da 'yan uwa shurafa'u da ahibba'u ga baki ɗaya masoya, muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya ɗorar, Allah ya ɗorar, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, a nukuda ta gaba ita ce kusan tsarabar wannan shekarar insha Allah, wacce za a saurare ta daga bakin shi babban masoyi manzo Allah sallama, Malam Hafiz Abdallah. Sai kowa ya ji na basira don mu ji mai malam yake tafi da shi. Malam fale tafaddal mashkura.
Dangi, dangi, dangi.
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين الفاتح الخاتم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Duk da abin ana yin sa ne taƙaice saboda yanayin Juma'a da.
Da kuma yadda jami'an tsaron sama na farin kaya suka roƙe ni cewa wannan karan da Allah ka akai magriba a kan hanya, amma wannan ba zai hana mu ƙara gode Allah da ya yi ƙaddara yau shi haihuwar Sayyidina Rasulullahi shekara 1500 daidai, kuma ga mu a wannan zaure inda shi ne cibiyar duk wani jinin manzon Allah da ke Afirka. Yana rantsi na wannan fadar ta Maulana Imam Maghili qaddasallahu sirrahu, ga mu kuma gaban ƴaƴaye da jikokinsa baki ɗaya, wanda kai tsaye a Kano idan an ce fafirru ila rasulillah, to duk wanda idan sun je gani daidai zai nufi ƴaƴan annabi ne. Haka ne ka'idan ko? Na faɗi cikin wani kasida, wanda ke neman kusanci don Allah ya bi sannu sannu, ga kusancin nan yana neman ka kana ƙarfe idanu. Inda duk ka ga ɗan bature akwai Allah a gurin magani. Masu abin su ne su ne. Annabi alaihi salam da zai bar wannan duniyar a matsayirinsa, sai ya tara sahabbansa. A kula da wannan nukuɗa, ba fa waɗansu da yake gaya ba, sahabbansa ɗin nan makusanta, cewa inni tarikun fikum as-saqlayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan. Zan bar muku waɗansu abubuwa masu nauyi guda biyu. Kamar kai ne za ka koma ga Allah, ka kama hannun ɗanka kenan ka ce wasiya ta da kai ka riƙe wani in ba ka so ka bata. Shi da haka sahabban ya bar amanar su a hannun ƴaƴansa, a hannun ƴaƴansa, kuma ya ce ma in tamassaktum bihima, matuƙar kun riƙe waɗannan abun guda biyu, to lan tadillu ba'di abada. Akwai ɗaliban ilimi a nan, duk sanda aka kore mudari'i da lan, ana nufin haɗa da duniya, haɗa da duniya abin zai faru ba. Matuƙar kun riƙe su, to har a haɗa duniya wanda yake su da tabi. Menene? Kitab Allah, littafin Allah, Alƙur'ani kenan, da kuma ƴaƴan gidana. Wannan can ɗin da baya tsinkewa har yanzu shi duk wanda ka ɗaga a nan, to in ka bi shi har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani abu ya faru da ni kamar wata da ya wuce, wanda a yi haƙuri, bai kamata faɗi shi a hawa ba, amma zan faɗi saboda girman abin. Ko ana irin wanda ya san yanzu gwamnatin Kano tana rubukin abubuwa. Wani sai aka karɓi wasu kadarori wanda ya kamata a ci dama halal ɗin mu ne ko ta ina halal ɗin mu ne, amma muna ganin kawai kowa ma ta yake fitar kawai mu fitar ko kuma kai tsaye mu je mu samu mai girma gwamna. Na ce a mu je waɗanda suke da alhakin abin, Allah zai taimake mu. Ana kirawa ne kaza, kirawa ne, sai wani ya ce in ka je ka tambayi tax ka ce a bashi, ka bashi nan ba. So ina zuwa sai ya hango ni. Na ce ina neman su ce ba sai ka zan kira shi ba sai ka kira kowa ba, bismillah. Muka shiga, mu gane ni ba, sai ya ce ai ni ne sarkin sharifan Tarauni, duk shekara mu muke karɓar ku a zama mutum ba abin da ba za mu ba gashi asa. Kuma abin da aka tsammanin ba zai taɓa yiwuwa ba, sai gashi gwamnati mu take nema ku zo a baku haƙƙin ku saboda arzikin sayyidina Rasulullahi. Me nake nufi? Yadda nan yadda can a duniya jinin annabi sun taimake ni, da haka a lahira ba mai mun. Wannan shi ne ka'ida. Muna zuwa nan ne daga cikin dalilanmu bayan farin ciki da haihuwar sayyidul wujudi, kamar yadda Sharif Ibrahim ya faɗi, wannan haihuwar ce canza duniya ma'akala baki ɗaya. Ba don wannan haihuwar ba, da tsakanin Allah da kowa azaba ne. Dan yayi ya ɗimautar da annabi shekara 40, annabin sa ne, ba shi ya laifin ba. Annabi Musa ko? Ba shi ya laifin ba, 40 sanatan yatihuna fil ard. Amma mu kuma ga mu muna saban, amma kiran mu a ce ana lallaba mu. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatil.
على أشرف المرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma wakili ɗan majalisa, mai girma dokta ko in ce shehi da 'yan tawagarsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Almar'u ma'a man ahabba. Sidi Fari, Halifa ta Imam Sheikh Muhammad ibn Abdulkarim Al-Magini, yana muku fatan alkhairi. Muna cikin ransa wannan ziyara da aka ce za a kawo, kullum yana tunaninta, kuma yana muku addu'a da fatan Allah ya jagora. A gurguje, ba da ɓata lokaci ba, saboda abin da shi shehin ya faɗa cewa ga abin da jami'an tsaro suka faɗa, to za a yi abin a gurguje. Saƙo ne Sidi Fari bayan dama duk lokacin da aka irin wannan ziyara, to yana ba da wani ɗan goro na nasiha da yake faɗa domin a tafi da shi. Ala kulli halin, Sidi Fari yana ta kira cewa a dage a nemi ilimi na addini da kuma na zamani, domin shi ne gishirin rayuwar duniya, kuma shi ne zai ɗora ka a kan tafarki wanda yake madaidaici. Na biyu, Sidi Fari na kira da lalle musamman matasa a zage dantse wajen koyon sana'a domin a dogara da kai, domin rayuwar ba ta tafi ba tare da sana'a ba. Sai na uku na ƙarshe, soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta tabbata ba sai an bi, sai an yadda da umarninsa na a yi, a yi, a bari kuma a bari. Sai da wannan soyayya Annabi za ta tabbata. Saboda haka, alhamdulillah, shi fuskar waɗanda in an ce a yi suke yi, in an ce a bari su bari, to in kaga fuskar su ma ta fita daban. Akwai haske na musamman saboda bin umarnin da ake yi. Saboda haka, a gurguje, muna yi muku fatan alkhairi. Wannan ziyara kuma Allah ya karɓe ta. Waɗanda duk suka zo wannan waje, Allah ya biya musu dukkanin buƙatu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Dukkanin damuwanmu da abubuwan da suke damun mu a ƙasar nan, Allah ya mana maganinsa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan ziyara a mizani. Allah ya ƙara lafiya da jan kwana, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayani kenan na saƙon Sidi Fari tare kuma da jawabin godiya wanda mai girma wakilin Sidi Fari ya yi. Akwai nasiha da yi a ƙarshen nan, tunda dai munasabar da ta haɗa mu soyayya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake bayanin cewa soyayya Annabi ba za ta tabbata ba sai da aikin da yake nuna Annabi a cikin aikin. Abu zai yiwu ba, kamar yadda wani malami yake faɗa cikin wani shi'iri ko: "Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha li amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tuhu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u." Sai da haka dole sai da biyayyar Annabi da aiki sannan soyayya take tabbata. Allah ka ba mu ita, Allah ka ba mu sabati a cikin ta, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kuma da ku gida lafiya. Zan sake mai da abun magana kan mai girma wakili don a cika da addu'a a taƙaice. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
Sa mana microphone ɗin can.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
يا رب العزة.
وسلام على الحمد لله رب العالمين.
صل على محمد وعلى آله.
Alhamdulillah.
عليك يا سيدي يا رسول الله.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك.
Dan so so manzan Allah, biyayya awa manzan Allah, kuɗi a kashe sa mai Allah, a tara a kwashe dan Allah, alaƙa cikin manzan Allah, ka so ko a so ka cikin Allah, ana rayuwa ne dan Allah, mutuwar ana yi dan Allah, ana nuna murna dan Allah, biki ko awa manzan Allah, ana yin ado dan shi Allah, muna kwalliyar manzan Allah, mu gaisa da juna, dangi mu gaisa da juna dan Allah, mu gaisa da juna, dangi mu gaisa da juna dan Allah, mu gaisa da juna, jama'a mu gaisa da juna dan Allah, maza su gaisa da juna, mata su tafa da juna, yara su gaggane juna, manya su shashe da juna, mauludi ya wa juna dan Allah, bikin haihuwar manzan Allah. Ashe yanzu gaba ta kare, kuna yi muna yi mun more, a halarar ma'aiki mun tare, dukannin abin ki an kore, abin namu ne, mu ma abin namu ne bayin Allah. Mai san masoyi masoyi ne, ashe mu da kuma duk ɗaya ne, tafarkin guda ne mun gane, muna rayuwa a gida ɗaya ne, abin san mu ne. Lidifin wara mun maula sirarin la. Bikin haihuwar manzan Allah. Da kun samu aiki mun so ku, haɗin kai kuke so mun baku, gudunmawar mu har hannunku, muna ja da mun ajiye shakku, kwari sai baka, ko gaba kausai na za mu zamo kila. Ana nuna kara dan shi ne, ana yin kawaici dan shi ne, ana kau da kai domin shi ne, ana yin halacci dan shi ne. Shafi'ul wara, dangi haɗin kai, haɗin kai dan Allah. Bikin haihuwar manzan Allah. Masoya ku zo ga ranar mu, mu zaga mu ambaci gatan mu, kira 'yan uwa da makotan mu, kawaye ku zo ga cimar mu, kuna yi da mu, mu ma muna yi da ku a cikin Allah. A farkon jawahir mauludi muna taruwa wane idi, ulama usi saki ba kaidi, shara usi tebo haddi, muna yin yabo madadi da shauƙantuwa a cikin Allah, bikin haihuwar manzan Allah. A yau mul muhabbatu wa shauki, haka za mu kwana cikin sauki, wasu na faɗi wasu taliki, wasu ko a rera siliki, ana shan yabo ranar ana shan yabon manzan Allah. Washe gari a Tukuntawa ya ni cirmike ba mai kaguwa, salatai da bege su kowa, ba mai kishi balle yunwa, da mu za a yi, ya mu ma da mu za a rayu zaman Allah. An zo gurin to ba shakka, an zo gurin to ba shakka.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu tattauna da matar Hafiz Abdullah, wanda aka fi sani da Ambato. To ranki ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ɗan ɗaga murya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ka'annahu wa bal huwa min ka ila ihadati min sallallahu alaihi wa ala alihi salatan ta'aluna da iya. To kamar suna na Murja Bukar Adam, ko kuce Murja Hafiz Abdallah.
Na'am. To ranki daɗe, za mu so masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinki.
Takaitaccen tarihi na, an haife ni a Sharaɗa. Na yi karatun Islamiyya, na yi na boko, kowanne daidai gwargwado iko. To kuma Allah ya kai ka muhallin da zaka ce kai aure ko? To dai a taƙaice aka ce bisa mukamin da kake a yanzu kenan.
Na'am. To yau wace irin rana, wane irin farin ciki zaki nuna, zaki kwatanta wa masu kallo da sauraro, duba da yadda al'ummar jihar Kano ana ta taruwa, ana bin mijinki, ana taya shi murna na wannan rana?
Alhamdulillah, bi ni'imati tatimmu salihati. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ta gode mashi da ya kai mu ya nuna da daɗa zagayo mana da wannan rana mai albarka da bayyana Annabi alaihi salatu wassalam. Kan wani gata da farin ciki shi ne sila. Muna gode wa Allah, ba za mu iya bayyana duk yadda za mu gaya ma jin daɗin da farin cikinmu ba zai faɗi ba. Sai dai mu ta gode wa Allah. Wannan rana tana da sirri mai yawa. Ba zan iya ce ma komai ba a kai, sai dai in tsaya, duk yadda zan gaya ma ba zai yiwu ba. Insha Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To wani jan hankali zaki da sauran mataye na gida, yanda na ga a daidai wannan lokaci ga mata sun yi tururuwa suna ta zagaye akan titi ana murna da wannan zagayowar ranar? Wani jan hankali zaki da sauran mata domin su fito su ringa gudanar da su ma irin wannan taya farin ciki?
Jan hankali ɗaya zuwa ni da zan yi, sai dai in ta ce mana Allah ya ƙara mana san Annabi alaihi salatu wassalam, da ba mu ikon kwaikwayon ɗabi'unsa da bin turbarsa. Shine abin da zan ce. Kaga in an ce su fito, wata tana da aure, in mijinta bai ce ta fito ba, ba zai yiwu ba. In kuma ya batta, Allah ya bata ikon ta fito, hakan yayi duk Allah ya sani. In kin yi a ɗakin ki farin ciki ne, in kin fito kin yi duk shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gani. Eh, to jan hankalin da zan yi, in ba baki baki haƙura ki salati a gida ki murna, ga midiya na ta cika duniya za ka gani. In kuma an baki duk to mu haɗu ne, Allah dai ya kashe mu da ƙauna Annabi alaihi salatu wassalam. Shine.
To me fatan ki da al'ummar da suka yi dafifi wajen zagayen wannan rana ta murnar zagayowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Fata na, ina so shugaba ya fi mu yabawa. Allah kuma ya kai kowa gida lafiya, ƙara mana ƙauna Annabi. Allah ya jarabce mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa ƙarshen mu ya farkon mu kyau saboda dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na masha Allah. To kamar yadda kuke gani, yanzu muka gama tattaunawa da ita mai ɗakin Hafiz Abdullah, inda yanzu za mu tattauna da mahaifiyarsa domin ku ji irin ta bakinta dangane da irin farin ciki da take ji a daidai wannan lokaci na zagayowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranki daɗe, masu kallon mu za su so su ji sunanki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Sunana Lubabatu Umar.
Da irin farin ciki kike ji a daidai wannan lokaci na zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallam, farin ciki ba zai misaltu ba. Sai dai a taiwa Annabi salati, ana gode wa Allah da ya samu a wannan tafarki mai albarka.
Na'am. To wane fata za ki yi wa ɗanki da yake jagorantar wannan tafiya da ake zagaye ake gudanar da murna a daidai wannan rana?
To, ne masa fatan alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya kare shi daga sharrin mutum ko aljani ko shaidani. Ya kare shi, ya kare masa iyalansa baki ɗaya.
Ya kare mu muma da duk wasu masu goyon bayan mu.
To me fatan ki To me fatan ki da al'ummar da suka yi dafifi wajen rakiya na zaɓe na murnar wannan rana?
Ina yaba musu sosai saboda suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, suna dafifi, suna fitowa wajen nuna murna da farin cikinsu. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin, amin. Masha Allah.
Godiya, ina godiya sosai. Dan nan gidan ƙanin babansa ne.
Na'am.
Eh, rana ta uku kenan muna zuwa, a nan ake hidima. Daga nan sai mu tafi zagaye, mun dawo kuma tsayawa a gidan har ila yau.
To ranki daɗe, har da ke ake fita zagayen ko kuma ko a gida kuke zama?
A'a, duk gaba ɗaya muke tafiya.
Masha Allah.
Eh, da yara da manya duka.
Alhamdulillah.
Gaba ɗaya muke tafiya.
To masha Allah, muna godiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da mai girma Hafiz Abdullah. To ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi haqqa qadrihi min qidar azim. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kamar yadda ka faɗa, sunana Muhammad Hafiz Abdullah, ana min laƙabi da Mai Ambato, kuma ni haifaffen garin Kano ne. Na yi karatun addini da na zamani gwargwadon iko duka kusan zan ce a garin Kano, duk da akwai wani ba'adin wasu wuraren da ba Kano ba, kamar Maiduguri da wasu ɓangarorin Nijeriya. Amma yanzu ka'in da na'in abin da na fi shine yaɗa ilimin addini ne, musamman soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a waƙance.
Na'am. To masu kallon mu za su so su ji yau ana murnar zagayowa watan haihuwar Manzon Allah. Za su so su ji wani irin farin ciki kake ciki a daidai wannan lokaci da kake jagorantar al'umma tafiya zagayen wannan ranar haihuwa.
To farin ciki wani abu ne wanda kamar yadda kai ma ka ce wani iri. Shi kan kansa ordinary farin ciki ma shi bai da suna, bai da kama, bai da launi. In ka so ka ba shi suna, in ka so ka ba shi kama, in ka so ka ba shi launi, haka farin ciki yake. Shi kan kansa bai da kama, to balle a ce farin ciki da samuwar wanda ya zamo sanadin gane Allah ga halitta, wanda ya zama shine rahamar da Allah yake duba ya ɗauki dukkan azaba, wanda ba dan shi ba da sai mu ce dukkaninmu 'yan wuta ne, amma shi muke tunawa sai mu ce to lalle ruwa ta sha, saboda ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce ba zai iya mana azaba ba matuƙar manzon Allah yana cikin mu. To muna godiya Allah da wannan karamci da ya yi mu al'ummar manzon Allah. Sai aka ce ranar da aka haife shi ta zagayo, kuma Allah ya kamo ta gaba. Maulidin bana ana nan shekara 1500 ne daga haihuwar manzon Allah zuwa yau. To wannan wani farin ciki kan farin ciki ne, don wani bai taɓa riskar wata gaba irin wannan ba. Kafin ina ga wanda suka riska baya shekara 1400 ne, ko ka ce shekara 1450, amma dai gaba irin wannan sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa. To gashi ya zaɓe mu, mun kuma riski cewa muna shekara ta 1500 daga haihuwar Annabi zuwa yau, wanda kafin zuwan wannan ranar da aka haife shi tsakanin Allah da bayi kawai umma ne. Da ka saba, ba ma kai za ka yi saban ba, wani daban ne a wani gari wata ba ku haɗa ma hanya ba, zai je ya saba wa Allah, amma Allah sai halaka duniya baki ɗaya. Amma bayyanar manzon Allah, kana yin saba kuma lallaba ka ake zo in yafe maka. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ga ya musu, ya ku bayina waɗanda suka sha tafi ƙarfin cikin su, su ne alladhina asrafu ne. To kar ku yanke ƙauna da rahama Allah, shi Allah yana gafarta zunubai ne baki ɗaya, shi mai gafara ne mai jin kai. Kafin manzon Allah ba wata nau'in halitta ta samu wannan, hatta mala'iku ɗarɗar suke yi tunda sun ga shugabansu Iblis kenan, sabo ɗaya yayi, duk ibadar da yayi ta shekaru dubbai ko miliyoyi Allah ya rusa ta. Jibrilu annabi ya tambaye shi, wai da Allah ya ce min wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shin wani abu ya same ka daga cikin wannan rahama? Yace ya Rasulullahi, ƙwarai kuwa, ai kullum da tsoro nake kafin a fara aiko ni gurinka, amma sanadin ka ne ji Allah ya kira ni zu quwwatin inda dal arshil makin, sai ce maba'in thamma amin. To sannan ne na samu aminci. Da haka wannan amincin da muke bilwalami, abin da muke so bi kaza duka rahmar manzon Allah ce da Allah ta'ala ya sa yake ce yake jin kanmu da ita. Muna bikin maulidi ne dan abu biyu, falala Allah da kuma rahamarsa, amma ba dan tariyar zuwan annabi ba. Ai manzo Allah ya riga ya zo, ko ya ma riga mu zuwa, ga magana muke ta 1500.
To Allah ya gafarta malam.
Akwai malamai da dama a cikin garin jihar Kano, to kuma yawanci duk shekara idan wannan rana ta zagayo ana ganin kamar ku ne kuke fara fitowa don ku haskawa al'umma cewar ga yanayin da ake ciki a yanzu. Duba da yadda abubuwa suke kasancewa, za ka ga mutane yawanci an shagala, wancan yana wancan sabon, wancan yana neman kuɗinsa, wancan yana, to irin wannan yakan mantar da mutane su shagala ga cewar lokacin ya zagayo, sai an ga fitowar ku ake iya fahimtar lokacin ya zagayo. To wani ɗan jan hankali za ka yi da mutane domin su tsayar da hankalinsu su ringa gane cewar lokacin nan ya matso, ba wai lallai sai ta fuskar ku za a ringa ganowa cewar lokacin nan ya matso?
Wallahi suna ganewa, sai dai kawai babbanci shine akwai wanda yake son annabi dan annabi, akwai wanda ke son annabi dan kansa, akwai wanda ke son kansa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine jama'a da yawa kowaye sai ya dan yamuri ma in yamuri wanda ba musulmi ba. Ɗaya daga cikin abokan mu gashi a tsaye, Alhaji Bashir, ya fita yanzu kai waje, yana ce mashi wai yaushe ne watan nan da ake sayan kayan mu da yawa zai zo? Ya ce wanne? Ya ce wanda kuna cin abinci sosai. Ya ce azumi. Ya ce a wanda ake cin abinci da rana kuma da daddare ma a ci. Ya ce maulidi. Ya ce maulidi ai ana siyan kayan anko da yawa da yawa a wannan lokaci. Sai ya ce Rabiul Awwal, ya gama lokaci, ce kai ana jin daɗi a wannan wata. To hatta wanda ba musulmi ba yana gane cewa maulidin manzon Allah ya zo. Wannan kuma 12 wani keɓantaccen abu ne wanda Allah ta'ala ya nufi da mu ne za a yi, amma ba mu muke yi ba, Allah ne ta'ala yake yi da kanshi. Duk duniya in ka kalla wannan rana ake fitowa, saɓanin Kano ne ina ga ake fitowa takuta haka ne, amma duk duniya yau in ka duba intanet zaka ga ko ina an fito taryar wannan falala ta Allah da kuma wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa yau ake to irin wannan. Muka duba shekara 9 baya, 2017 muka fara, gashi yau muna yin karo na tara kenan. Amma kafin mu ai ta maulidin manzon Allah da aka jama'a suna sanar da watan ya zo, kawai dai wannan ranar ce dai muke kira da a ƙara haɗuwa gurin rayata. Kullum abin ƙara faɗi yake, yana ƙara. Duk wata zawiya da ka sani a Kano, in dai mun santa, sai mun rubuta takarda an kai mata. Duk wani sha'iri ko da'ira ko waƙa ƙungiya mu sai rubuta takarda a sai shekarar 9 na ba shekarar da muke fashi, sai mun gayyace su. To amma har yanzu dai wasu su ba su amsa, ba mu sani ba. Kuma mun zaɓi wato alƙiblar mu ya zama sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda nan ne za mu iya cewa kai tsaye in ka tafi to ka tafi hadaran manzon Allah mu a kananci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To har yanzu dai ba mu san me yasa sha'irai da dama ba su fitowa ba, sun fi son takuta. Jama'a ba su ce kuma mu ma mukan takuta matukan muna Najeriya da mu ake zagata. Wannan ranar ce dai to ina gaska ban mana ko.
To muna ganin, Allah ya gafarta malam, wasu da dama ma zaka ga akwai wasu ma zaka ga fim ma suke yi, sun haƙura da harkar sun dawo suna irin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan za mu so mu ji, kuna bibiyar su ne ko kuma a'a zuwa suke samun ku domin su haɗu da ku su ringa gudanar da abin, ko kuma kurin a kankin kansu ne suke
Ban taɓa samun wannan fim ya ce zo kai ba annabi kai tsaye ba. Eh, da dai mawaƙa ne ma nakan ce mawaƙi ya zo ya ba annabi, amma su ne tsananin ka je ka koma gefe kai ta aiki mai kyau. In aikin ya bayyana, to wanda duk ya damu da irin wannan layi dama masoya annabi ne. Masoyin annabi shi zai da ko wanda ba ma ya ƙaunar mu misali za mu ce, ko ba ya ƙaunar aikin da muke yi general ko yauwa a cikin hatta a cikin malamai misali, wanda za ga yana amfani da addini gurin girmama gidansa ko kansa ko ƙungiyar shi, amma aikin da yake duk mawaƙi annabi baya burge shi. To su da kaga sun da an kaga dan fim ya zo ya yi ɗauki yaban annabi ya yi damuwa yayi da manzon Allah ne. Da haka ba ruwan mu ƙofar mu ba take dama su muke waye kasida. Kai yanzu sai an ji maka waƙa zaka so annabi, ka tafi cikin manzon Allah. Amma wani sai yana buƙatar wani ka janyo shi ta hikima, udu ila sabila rabbika bil hikmati. Dan kiɗan da zai ji kaɗan sai ya ji ga wani kiɗa sai me a cikin kiɗa. To sai ka ga inda ma akwai wannan aɗifan a cikin zuciyar shi, sai ga khadiran ya zo nan da nan, kuma sai ga ya ƙara kama hanya kyakkyawa, ya ce to wannan baiwar da Allah ya min bari in ƙara ita gurin girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shine kawai 90% suke kakan su su ce mun zo mu yi hidimar manzon Allah. Wani abu zai baka mamaki ba, abin da wani malami sai ka bi shi da abin duniya zai yi maka, dan shi sai zai ce ma zai ma kyauta. Wani sha'irin sai ka bashi kuɗi abin da zai yi, dan fim zai ce zan ma saboda manzon Allah, sai ka ɗore abin ya ɗore maka. Ka fahimce ni? Yawwa, to da haka Allah shi ya san masoya manzon Allah da
Sallallahu alaihi wasallam. To malam, a taƙaice a gurguje saboda yanayi na lokaci, Masu kallo da sauraro za su so su ji, to me ambato take nufi?
Ambato yana da ma'anoni daban hata a Qur'ani. Ma'anarsa ji a fikir shine ambato ɗin, me kishe su annisiyan, mantuwa. Ko idan abin da baka yawan ambaton shi to kana zaka manta shi. Sa man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, wanda duk ke san abu za ga yana yawan ambatan shi. Wannan duka linguistical. Idan ka dawo technically, ambato a Qur'ani, Allah ta'ala ya ambaci abubuwa da yawa ambato. Misali zan baka mu guda uku ko? Na farko ka ɗauki Qur'anin kansa. Allah ya ce ambato sunan shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mun muka saukar da wannan ambato, mu ne za mu kare shi. Sallah imaduddin, ita ma Allah ya kira ta ambato. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au, sai ce ila dhikrillah. Ka gani, mai gidan mu kansa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, shi ma Allah ya kira shi da suna ambato din, wanda namu kai tsaye annabi yake nufi shine wa iyakadu alladhina kafaru la yadhliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. Ka gani, wa yaquluna innahu lamajnun, sai Allah ya ƙara cewa wa huwa illa dhikrun lil alamin. Da haka wannan kalma ta ambato kai tsaye tana nufin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in ka tafi malaman lissafi ma za su baki maka wani abu wanda zai baka mamaki. Amma dai wannan media muke kai. Amma dai kai tsaye ambaton na nufin annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yi gayo ambaton shi. Wani aya na Alqur'ani ita take jagoran shine wa rafa'ana laka dhikraka. Allah na ca mun ɗaukaka ambatanka ya Rasulullahi. To duk wannan abin da muke faɗa sunan manzo Allah da yana cikin wannan aya ta wa rafa'ana laka dhikraka, mu ne kuma muka ɗaukaka ambatanka, inji Allah ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ambatan ka dinga kula da wani abu. Yawan ambaton annabi yana kawo kowane irin matsayi a fadar Allah, yana ba da kowace irin natija a rayuwar duniya. Shine abin da Sheikh radiyallahu anhu zaka ji na cewa alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri, sai ce wal hubbi. Amincin Allah da salatin sai tabbata ga shugaba. Wani irin salati? Salatin da yake hawa da mu zuwa yawan ambaton annabi, shi kuma yawan ambaton sai ba mu yawan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa qilami wa nuqisi qad khadamtu li dhikrihi bi dhikri rasulillahi a'lu, sai ce wartaqi. Alƙalamuna da tawaduna suna mayar suke hidimar manzan Allah, khadamtu dhikri, suke hidimar ambaton manzan Allah. Duk abin da ya zo gabana na allo ko tawada ko littafi ko allo ko alƙalami, to sai in hidimar annabi da shi, sai in rubuta yaban manzan Allah da shi. Sai ce to yau da ambaton annabi a'lu nake samun ɗaukaka, wa artaqi, da shi nake samun kusanci da Allah. Duk mutumin da yake yawan ambaton manzan Allah, wallahi tallahi ko bai shirya ba sai Allah ya ɗaga shi. Da kan ma ka nemi ɗaukaka, kawai ka nemi ambaton ka tai.
To a gurguje
shi komai ina kai ga gaban ƙarshe. Shi ma shehu ne ke faɗi, yake cewa wato lisani, sai ce wa qalbi dahar dhikru Muhammadin wa man haluhu hali madad dahar yashmahu. Da zuciyata da harshe, da zuciya da harshe ake hada. Yace ba abin da suke sai ambaton manzon Allah. Duk wanda halinsa ya zama irin halina, wato ya zama zuciyarsa da harshensa suna yawan ambaton annabi, madad dahar yashmahu, to ya shirya tsawon zamani shi ma sai ya ɗaukaka wallahi. Wannan shine ka'ida.
To wace hanyoyi za a bi domin haɗuwa da ku ga waɗanda suke ƙoƙarin shiga wannan ƙungiya taku ta ambato?
To akwai nambar waya tunda a media kake na PRO ɗinmu da kuma nambar social welfare da na ambato zan bada yanzu. Shi nambar PRO ɗinmu Malam Haruf Amin kenan, yana da nambar waya kamar haka: 080 31 81 54 54. Yawwa, 080 31 81 54 54. Akwai social welfare, shine Malam Muhammad al-Busuri, shi kuma yana da lambar waya kamar haka, shi ma 080 34 82 16 64. Wato za ka iya cewa da Hausa 080 ko 64 82, sai kuma 16, sai kuma 64. Shi ne lambar wayar shi.
To wannan ta wannan lambobin ta nan za a iya
duk wanda aka kira in Allah yarda zai iya faɗin. Saboda muna da tsari nationwide, akwai camomin ambato da jihohi. To kowane chairman akwai camominsa a local government, kowane local government akwai ciyamominsu ko ce wakilansu a kowane ward, kowane ward akwai wakilansu a kowane chapter, haka a cell. To in ya daga ta ka kira wa'annan ko daga ina ke za su haɗa ka da chairman ɗinka wanda ya kamata ka je gunsa ka yi rijista.
Wannan shi.
To me fatan ka ga ɗimbin al'ummar da suke da fifiyar raka ka wannan zagaye da ake na?
Fata na ga al'ummar manzan Allah shine Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ya sa mu gane annabi ne mafita a cikin komai. Mu dawo daga wannan ruɗin na duniya. Babu wani tsari a cikin rayuwa, a mulkance, zan iya cewa gwamnatance, ko a kasuwance, ko a zamantakewa aure, ko zaman unguwa. Duk abin da ka sani manzo Allah ne ya kawo tsarinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da aka koma aka gane ba mafita sai a hannun annabi, to duk matsalar duniya ta gane. A ce kafiri ya fi musulmi gane gaskiya. Ka gane me nake nufi? Mahatma Gandhi na India nan, wanda ya samu mata yanci, yayi wani magana. Ya ce duk matsalar da duniya ke ciki, na san wanda zai iya warware ta kafin ya sha shayi kofi ɗaya. Aka ce waye? Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anderson Smith, wani professor ne a Stanford University da ke America, yayi wani magana yake cewa wato idan ana fa maganar mai girma a duniya, to mutum ɗaya ne. Aka ce waye? Ya ce wanda ya san amsa kowace tambaya kuma yake da solution akan kowace irin matsala. Wane ne? Yace that Arabian man, yana nufin manzon Allah. To wa'annan ba musulmai ba ne. In mutum ya searching, misali yanzu akwai wayoyi, akwai Google a hannun kowa, kawai ka sa "non-Muslim views about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam", ka ga abin da zai zo maka, yadda ma wai kidahuman suka gane waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ka ce ba su addinin su, amma duk wani policy nasu na rayuwa sukan ɗauki tsarin manzon Allah ne su amfani shi suna neman nasara. Shi yasa da Michael Hart ya wannan littafin nashi ko ya ɗauki menene 100 the most influential people in the world, ya kawo mutum 100 suka fi kowa cin nasara. Ya ce ba wanda zai mamakin annabi ne ɗaya. Mamaki shine a ce tazarar da ya ba na biyun ba karama ba ce, kamar sama da ƙasa ko babu da akwai ne. Wannan duk ba musulmai ba ne. To wai mu gane wannan, mu dawo. Ya koyar da mu yadda za mu yi auratayya, za mu yi kasuwanci, za mu yi harkar noma, za mu yi duk abin da ka sani. Babu abin da manzan Allah bai koyar da mu yadda za mu yi shi ba. Mu dawo dan Allah. Ba dole ne ka zama malami ba, amma wajibin ka ne ka rayu yadda annabi ya saka. To shine kadai kuɓuta a rayuwa, amma ba wani mafita sai ta
To wani ɗan shawarwari za a ba?
Wannan shi ne shawarar kawai, shi ne shawarar. Mu dawo mu kama manzan Allah, mu koyi. Misali ina ce maka kai koyi da annabi. Yanzu za ka ɗauko, a'a, annabi na aswaki, yana sa tufafi da sak, ko yana naɗa rawani, ko ya riƙe sanda, ko ya aure ya ci nama, yana son cin nama, ko wani abu makamancin wannan. Wannan duk kana maganar raka'ib ne da adat. In an ce kaka ci nama, san zuciya ka buɗa ba dole ba. A'a, aure wani kakka yi mamana ko da yawa sai mu ce wannan shi da sunna, amma sunna na annabi a ce maka annabi alaihi salam yana fatan alkhairi ga makiyinsa, la ilaha illallah, yana taimakon wanda ya cuce shi, yana suturta wanda yake aibata shi, yana ba wanda bai taba iya bashi ba. Zaka iya wannan shi ne sunnan manzo Allah. Ka kai ma kawai da kai kace a ba za ka iya. To in ba za ka iya ba, sauka ƙasa, ka ce daga yanzu duk wanda ba zan taimake shi ba, zan cutar da shi ba. Wanda duk ba zan bashi ba, ba zan ƙwace ba, ko ba zan sare sai ya bani ba. Wanda duk ba zan gyara ma aiki ba, ko ba zan taya shi aikinsa ba, to ba zan bata mashi ba. Wanda ya faɗi, in ba zan iya daga shi ba, ba zan taka shi ba. Wanda ya bata, in ba zan iya shirye da shi ba, to ka in ce in zage shi kuma na yi min fatan alkhairi kowa. Wannan shine abubuwan da in an da an rage, to in Allah ya yarda zaka ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Masha Allah.
Duk kiran da muke kenan, mu so annabi amma a aikace ko.
Masha Allah. Masha Allah.
Nagode.
Matan da wasu suka yi shekaru ma da aure a waje na sharifai, don Allah ya da gaba ɗaya haka za su yi ayari a cika wannan unguwa tun daga safiya har dare ana majalisi. Kuma shi ya assasa wannan abu. A baya wallahi ba mu da wani taro da muke iya tara waɗannan mata, don gobe duk inda kake tunanin kai sai ya kwanci, mu a gurinmu sai ya kwanci, domin kowace da 'ya'ya da jikoki haka za a haɗu a cika unguwar dankam, kuma a yi ta majalisin nan har ila abin da Allah ya sauka. Allah ya saka malam da alheri. Wannan mu'assasa ƙarƙashin jagorancin Sharif Abdulkarim Sharif Ali ta shirya karramawa ga Maulana Sheikh Hafiz Abdullah, wanda aka yi zayyana da kuma wata mimiya, wata kasida ta Maulana Imamul Magili. Wannan kasida tana da dogon tarihi, amma a taƙaice shine ya yi ta a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ce ya shiga ya je shabbakin, sai aka hana shi shiga. Ba kisar an ce lallai da ya fara wannan karanta mimiya, bushiraka ya kalbi haza sayyidul umami, har zuwa ƙarshen ta, sai aka tarar da An ce kabarin manzon Allah ya tsage, kuma aka ga hannunsa ya fito. Nan askarawa aka dinga ihu ana kabbara, kuma ya je ya danki hannun nan ya riƙe. Wannan ya tabbata a tarihi, malamai da yawa sun faɗe shi. Wannan mimiya an rubuta ta, kuma ita wannan mimiya tana da wani shi ma tarihi. Maulana Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ma wata rana ya yi wani mafarki, sai mafarki Kano gaba ɗaya ta gobare ta kama da wuta. Sai dinga "Ya Rasulullahi huzbiyadi", ina cikin wutar shi ma sai dinga "Ya Rasulullahi huzbiyadi". Wannan "Ya Rasulullahi huzbiyadi" shine wasu baituka ne a cikin ita wannan mimiya. Sai iga Annabi ya kama hannunsa, sai ya tsamo shi daga cikin wuta. To shine da ya tashi da washe gari sai ya fara rubuta "Ya Rasulullahi huzbiyadi fata daraka ni wa anta". Wannan usulin shine mujazar yin wannan ƙasidar. To kuma a cikin wannan mimiyar "Ya Rasulullahi huzbiyadin" take ciki. Alhamdulillah, babu lokaci bari a ce ma dan rero wani abu daga cikin ta. To wannan ma'asasa ta yi wannan certificate, kuma ta rubuta wannan mimiya ta Maulana Imam Al-Makili a kanta, kuma aka ce a miƙa, zan miƙa vice chairman, to kuma sai ya miƙa wa Maulana vice chairman.
قلب هذا سيد الأمم وهذه حضرة المختار في العالم. بشراك يا قلبي هذا سيد الأمم وهذه حضرة المختار في العالم.
بشراك. Ubangiji.